A da farko muna maka maraba a cikin wannan shiri.
A barkanmu da warhaka.
A mai kallo da saurare zai so ya san da wa muke tare.
Kana tare da Alhaji Bashiru Ishaku Madugu, wanda yake wannan babban ofishi na Adamawa Helping Hands Initiative, wato a taƙaice Agenda.
A dai ɓarin kuwa akwai ɗaya da muke tare da ita, wace ce?
Hafsat Aliyu.
Barkanki da zuwa, Hafsat Aliyu.
Barka dai.
To Hafsat Aliyu, za mu ari bakinki mu ci miki albasa, kasancewar na san watakila in aka ce bazawara watakila kuna jin zafi, kuna ma jin zafi ne idan aka kira ku da suna zawarawa?
Wallahi muna jin zafi sosai ma kuwa.
Ya za ku kwatanta zafin a ranku?
Gaskiya ba zai kwatantu ba ma.
To Alhaji Bashiru, za mu dawo ɓangarenka. Zawarawa suna yawan zargin cewa ku mazaje ba ku riƙe su tsakani da Allah, ko kuwa ku ne ma sanadiyar ƙarin yawaita zawarawa musamman a arewacin Najeriya. Idan aka duba yadda zawarawa suke ƙara yawa yanzu, me za ku ce kuma ya za ku yi ku kare kanku dangane da wannan zargi da ake muku?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Tambayar nan ta zo daidai da abin da yake faruwa yanzu a duniya gaba ɗaya, ba ma jihar mu ta Adamawa ba. Jihar Adamawa muna da wayanda ba su da aure da yawa, muna da zawarawa da yawa, kuma muna auren su, muna kuma sakan su.
To me yasa?
Dalili shine mace ta yi aure uku, ta auri mazaje masu kuɗi duka. Kai ta zo ta same ka, kai ɗan lambu ne, ta zo ta aure ka.
Talaka kenan.
Yawwa, tana so abunda take ci a can sau huɗu a rana ko sau uku a rana, ta zo ta ci a gidanka. Kuma lokacin da kuke soyayyar nan, kai baka gaya mata gaskiya ba. Kullum in ka je lambu za ka ciko mata yalo, tattasai, karas, ka zo ka cika mata a cikin gida.
To ai ta san talaka kenan tunda yalo kake kawo mata.
Yau to amma ai ba lokacin ai ba ta zo gidan ba. In ta zo gidan yanzu yalo yana kaiwa sau uku. In ta zo gidan yanzu in ya tafi sau ɗaya, ɗayan ma zai turo yara ne su kawo. Kaga ba za ta gan shi sosai kamar yadda take ganin shi a lokacin da suke zawarci ba. To kaga dole ne ita kuma ta gaji a wayancan wuraren. Yanzu tana gani kamar za ta zo ne ta huta a nan. Ashe ba ta san ma in ta zo nan ma mijin ya fita tun daga asuba sai dare zai dawo. Wani ma sai ya sallar mangariba a lambun shi. To kaga wannan dole ne a zo a samu matsala da zaman gidan wannan auren nan. Kuma wani abun da yake faruwa kuma da mu mazan ɗin shine gaskiya, za mu je neman su sai mu sa ƙarya a ciki. Zunturutun ƙarya za a sa a ciki. Ka karɓi aron kaya ma ka je wurinta da shi.
To bari mu dawo ga ita Hafsat. Hafsat, kin ji ma ashe laifinku ne musamman ma wajen ficewa daga gidan mazaje, an ce kamar son duniyan ku yayi yawa. Menene gaskiyar maganan?
A'a, maganan nan ba gaskiya ba. In akwai gaskiyan ma ba duka ba ne.
To me ke faruwa?
Ba yadda za a ce duka mata halinsu ya zama ɗaya. Ai kamar maza ne, kowa da halinsa. Amma magana na ɗayan da ya faɗa shi, mazan ne suke zuwa da ƙarya.
Su matan ba sa ƙarya kenan.
Ƙaryansu ƙalilan ne, ai bai kai namiji ba. Tunda namiji zai ga mace ce yana son ta. Idan wani ma dun biyan bukatansa ne sai ya ce ina son ki da aure. Idan ya nema fa ta hanyar faskancin bata amince ba, sai ya ce to zai aure ta. To dun bukatansa ya biya ne, in ma ya aure ta konda ya kashe kuɗi ya aure ta. Sai kaga wata biyu uku ya cima burinsa, sai kaga ya sake ta.
Amma Hafsat, duk wata ƙofa da zai jawo a yi saki ko a yi aure fa daga gun mace ce, domin ita take ba da damar yin komi. Idan kika duba, in na zo na ce ina son mace, in bata amince tana so na ba, ai ba yadda zan yin aure ta. Wataƙila ta ganni ɗan ƙyalƙyal haka da sauransu, kamar yadda shi ya faɗa, watakila son duniya da sauransu ɗin, baki ga kamar shi ke jawowa ake samun yawan tazawarawan sosai?
Ba zancen haka ba ne. Konda hakan ne, amma yawancin laifin ga maza ne.
To menene babban laifin mazaje?
Babban laifin su daina yaudara. Yaudara ba shi da fa'ida. Ba yadda za ka yi ka kalli mace don biyan bukatan ka, ka ce kana son ta. In ma a ce bata yarda maka a waje ba ka aure ta kwana biyu, ga kuɗin da kashe ma baka damu da shi ba, sai kwana biyu sai ka ji mace ta fita. Musamman irin watan Ramadan, za ka ga an ringa yawan auratayya, an ringa yawan auratayya. Wani ma yara ƙanana ba su wuci 15, a'a 14. Ka kalla bayan sallah sai ka ji a'a ai wace an sake ta, wace an sake ta, an karu.
To bari mu dawo ga shi Alhaji Bashiru. Ka ji kamar yadda ta faɗa, ta ma yi zargin cewa ku mazaje kamar yawancin auren da kuke yi na ɗanɗano ne. Me za ku ce kan wannan batu?
Ai matan su suka fi yaudaran maza.
Kuma?
Domicin ka gani yau akwai wani mai da aka kawo wai wankan Dubai.
To.
Saboda haka za a ga mace tsohuwa ce fa.
Eh.
Kai kuma yaro kai ta yi ta maka shafe-shafe. Ta yi shafe-shafe, ta yi shafe-shafe har ka rasa.
Kawai saboda ta iya gyaran jiki.
Ka ganta jikinta kamar gonda.
To amma ai su dama mata 'yan kwalliya ne.
To sannan ita tana da shekara kusan 40, yaron nan kuma ɗan 18 ne. Tana ta masa masa lamba da shafe-shafe. Karshe sai ya zo ya aure ta. In an je gidan wurin sada zumunci sai ya samu abun da ya kamata ya samu, ba shi ya samu ba, dole a sake ta.
To amma ciyaman, wannan ba hujja ba ce, tunda kowace gurbi aka ce kowane abu da abokin burminsa. Idan ka gani ka san an ce ido ba mudu ba ne, ya san kima, ka san matarka, ita ma ta san mijinta. Wala Allah kuma su matan watakila yanzu sun fi jin daɗin kasancewa da matasa ɗin, sakamakon ku dattaban suna zargin ku da cewa watakila ma ba ku iya gama salamarin aure ba da sauransu.
Ka san mu mazajen suna muka tara.
To.
Wani kashin gaskiya ya san mace wannan yarinya ne. Wani ya san wannan ba yarinya ba. Saboda menene? Ƙwarewan shi ko haifuwan shi a duniya gaba ɗaya da kuma yawon zamaninsa. To shi zai je shigar da shi wannan auren karambani. To ƙarshe za a zo a samu damuwa a wurin aure. Sannan kuma na biyu, batun maganan auratayyan ɗin kuma, idan mace ta zo gidan miji ba ta da sana'an yi, yau akwai damuwa. Kullum za ta roki mijin nan, za ta je suna dole miji ya yi.
Abun da yake ɓata mazaje rai kenan ko?
Za ta je wani aure dole mijin ɗin ya yi. Idan mace nan tana da zuriya babba, to kai namiji dole ne ka ɗumu. Yau zan tafi nan, yau zan tafi nan. To ka san mu mazan wasu akwai kishi. Wata in matan ta fita ba dawo da wuri ba, sai zata akwai abun da take yi a waje. To irin wannan duka yana kawo ɓacin aure a cikin gida. To saboda haka ka gani akwai laifin maza a ciki. Idan ka saba da mace tana fiya tafiya anguwa, to haka dole ne duk abun da ya tashi dole ka bata abun da za ta fi anguwan ɗin da shi. In baka bata ba, auren nan ba zai zauna ba, ba zai daɗe ba. Sannan matan kuma suna da wani abu.
To bari mu da.
In ba sun yi haka ba, ba za su yi arziki a gidan ba. Wai saboda ta sa mijin ɗin ya zamanto bai da shi ko yana da ɗan shi, zan tafi anguwa, zan sayi kaza, zan sayi kaza na ƙarya fa.
Kana nufin
Sai ta masa lissafi da yawa kawai, sai ta kwashi, shi ya kwashi kuɗi ya bayar. Bai shige a je a kashe ɗan 500 ba, an ɗauki 10,000 an baki. Sauran mai yiwuwa ko a ce irin mata masu shige-shigen gidan malamai, kaga to bala'i ya sauko wannan gidan kenan. To wannan duka zai sa mata su zamanto zawarawa, za a samu zawarawa da yawa a gari ko a wannan state ɗin idan akwai ire-ire irin wannan aurataya.
To, na farko ya ce kamar roƙonku ya yi yawa a gida kenan, bani bani ya yi yawa, ba ku wani sana'a a yadda ya ce. Sai kuma kamar yadda ake zargin ku, kun ga ku in kuka auri mutum ɗaya burin ku kawai ku mallake shi, ba ku tunanin cewa akwai sauran 'yan mata da Allah ya ƙayyade masa, musamman ma idan musulmi ne an ba shi dama ya yi huɗu da sauransu haka. Ba ku lissafi sai ku ce kawai ku za ku yi kaka gida, ku karshi kawai gaba ɗaya. Ba ku gani kamar wannan shi yake ma ƙara haddasa irin yawaita zawarce-zawarce a Najeriya baki ɗaya?
Eh to, akwai waɗansu matan masu makamancin wannan hali.
Amma ba irin ku ba.
A'a, ba irin.
To ya za ku yi ku bambance kanku da su?
Eh to, ba mace in dai mace 'yar kirki ta fito gidan tarbiyya, ba macen da za ta so a ce yau ta yi aure ta shiga nan, gobe ta yi aure ta fita can. In dai mace ta fita a gidan tarbiyya, wallahi ba za ta so a ce yau ta yi aure ta fita ba. Ba za ta so wannan ba.
Ko?
Sai dai in ya kama dole, kuma ka san mata dama suna da haƙuri.
To ai kin san matsalan ɗin sau taro idan ranku ya ɓaci sai ku ce ai miji goma ba uba goma ba ne. Babban kalma da kuka fi iyawa kenan yadda ake zargi a zamantakewar ku. A yanzu alal misali idan muka duba yanayin yadda zawarawan yake, bari mu fara da ke. Ya za a yi a kawo ƙarshen yawaita zawarci mata, yawan sake-saken mata?
Madalla, madalla.
Ya za a yi a fara kawo ƙarshen shi?
To ni zan yi kira ga maza.
To kira kawai?
Eh, Dan Allah dan Annabi su ji tsoron Allah.
To bari mu ji kiranki. Su matan fa?
Matan ma su ji tsoron Allah, kowa zan taɓa shi.
To, muna ji.
Maza su ne shugaba ai.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba haka ba? Ai yanzu misali a ce kamar ni. Yanzu yadda nake, mutum ya gani ya ce yana so na, zai aure ni. Idan bai zo min da karya ba, ya gaya min shi gaskiya talaka ne. Gashi kaza, gashi kaza, na fahimtar juna. In na ga zan iya, zan ce to na amince. In ba zan iya ba, zan ce ba zan iya ba. To dun Allah dan Annabi maza ku ji tsoron Allah. Ku ringa riƙe mata da amana. Ku ringa riƙe iyalanku tsakaninku da Allah. Sabida duk wai ku ce wannan ruɗi ne ma na shedan. Duk mace, namiji ya ce ya ga mace ta ci kwalliya ta fita tana tafiya akan hanya, dun dai kawai dun biyan bukatan shi, a in dai ya ga bukatan shi ba zai biya ba, sai ya ce to yana son ta zai aure ta, ƙarshen ta zai sake ta. Idan ka wulaƙanta uwar wani, kai ma za a wulaƙanta uwarka. Dole ne wannan. Dun so kuma ina kira ga mata su yi kula, su yi tunani ga irin mazan da suke zuwa musu da zantuka a bakinsu. Kar mutum ya zo kawai ya ganke ce ai ina son ki. Karshen ta menene? Ki dubi tarbiyyansa, ki dubi riken ibadan da ya wannan mutumin zai iya ya riƙe ki tsakaninsa da Allah ko ba zai iya ba. Kar ki dubi kyalkyalin mota ko kuɗi ko gida. Dun ƙarshen wata 2 ne ko wata 1 kin fito kin koma yawo akan titi.
To bari mu gawo shi ga Alhaji Bashiru. Ka ji ashe ma matan sun gane ƙaryar da maza suke yi, yawanci ƙyalƙyal banza ne kawai kamar yadda ta ce. Yanzu da abin a tambaye ka, wace hanyoyi kake gani za a bi domin a ga an dakatar da ko kuma an rage irin yawan saki mata da ake yi yanzu haka, musamman a arewacin Najeriya? Na san kai shugaba ne, abin zai dame ka idan ka ga yadda ake sake da sauransu haka. Wace kira kake da shi?
Alhamdulillah, ina kira ga musamman maza. Aure, idan baka san ma'anan aure ba, kai aure dole sai an bi ka an koyar maka.
To.
Ma'anan aure shine haƙuri.
Na'am.
Amma za ka ga idan mace ba ta da haƙuri, miji bai da haƙuri, an riƙa shari'a a wannan gidan. In shari'a ya gagara, doke-doke ne za a shiga yi a wannan gidan. Ka san idan aka shiga doke-doke, to ƙiyayya ya riga ya shiga cikin gidan nan. Ba yadda za a yi a zauna lafiya, dole ne a rabu. Shi yasa ga yau zawarawa sun yawa saboda rashin haƙuri namiji da na mace. Babban haƙuri daga wurin namiji ne. In namiji ya yi haƙuri, dole ne mace ta zauna lafiya a gidanta. Domin addinin mu ta ce, aljannan mace yana ƙarƙashin mijinta. Aljannan ta fa, kafin mace ta shiga aljanna sai ta yi wa mai gidanta biyayya. To ashe ka gani dole ne namijin nan ya yi haƙuri, ita kuma ta yi masa biyayya. Sannan yawan zawarawan da kaga muke da shi a nan, zan ba wa 'yan siyasa mu laifi na rashin taimakawa zawarawa da kuma waɗanda ba su yi aure ba.
Kuma? To.
Yanzu haka a ofishinmu nan muna da mata fiye da 250.
Zawarawa.
Sun kawo hotunan suka ce don Allah suna so maza za su yi aure. Maza sun kawo kansu fiye da 400 suna so su auri mata. Ba su da kuɗin sadaki, mata ba su da kuɗin sayan Dunlop. In har mutanen da suke gwamnati, musamman member House of Assembly ko councillor ko chairman, in kowane local government za su taimakawa zawarawa da waɗanda ba su yi aure ba da kuɗin sadaki ko su saya musu Dunlop da wasu abubuwa, ai za a samu raguwan ire-ire irin waɗannan. Kuma ire-ire irin waɗannan shi ke kawo bala'i a ƙasa, shi ke kawo kidnapping, shi ke kawo raping, shi ke kawo 'yan shila a ƙasa.
To
Wani ya samu mace yana so ya yi aure ba sadaki, me zai je yi? Sai je ya sati akuya. Garin sata akuya sai a je a damƙe shi, kaga ya zama ɓarawo.
To ai dama Ciyaman,
Kuma niyyarsa ya samu kuɗin sadaki. Wata za ta samu miji, za ta je ta yi aure. Ta samu miji fa, auren gaskiya za ta yi, ba ta da wanda zai saya mata Dunlop. Me za ta yi? Sai ta shiga yin karuwanci. Kaga ta lalace. Karshe mijin da yake so ya aure ta, in ya ji labari ai an ga matanka nan a Jalingo ko a Taraba ko a Gombe, zai sake aurenta ne? Ta sake zama bazawara. Shi yasa nake gaya maka akwai laifin gwamnati a ciki. Amma idan ana taimakawa mazan da matan, sai a samu saukin abun da ake buƙata a yi a cikin siyasan ɗin, sai a samu zaman lafiya kuma a wannan jihar.
To.
To lallai kuwa a nan muka zo ga ƙarshen shirin, amma kafin nan ba zai aka ce idan aka bi ta ɓarawo a bi ta mabi sawu. Ka ce maza sun zo sama da 400 ba su da kuɗin sadaki da sauransu. Kai da za ka riƙe mace baka da kuɗin sadaki, to me za ka riƙe matan da shi?
Ba sana'a. Sana'a da zai yi.
To ai ya kamata sana'an zai fara nema kafin ya zo ya nemi mace.
Kullum yana zuwa gindin kwamishina, in an bashi 500 sai je ya karya wurin matan. To na zai aje.
To ai ka ga ashe kenan Hafsat ta yi dariya, laifin mazan ne kenan.
Shi yasa muka shiga ƙungiyar Agenda saboda ta koya mana sana'an yi, gwamnati ta ba mu tallafi, in muka samu sana'an yi za mu samu kuɗin sadaki.
Mm. Mm. Mm.
Kowa ya riƙe sana'a.
To lallai kuwa muna matuƙar godiya, watakila idan muka sake zuwa za ku ba mu dama domin ci gaba da wannan shiri.
Alhamdulillah, mun gode mu ma.
A Malama Hafsat, menene saƙonki a ƙarshe?
Sakona na ƙarshe, don Allah mata a ci gaba da biyayya, a ci gaba da addu'a, musamman watan Ramadan. Mu ringa kai kukanmu ga Ubangiji, zai share mana hawaye insha Allah, kuma Allah zai haɗa mu da mazaje na gari wanda za su riƙe mu tsakani da Allah. Mu kuma idan miji ya kawo abu, komin kankancin shi, mu karɓa mu sa masa albarka. Mu yi haƙuri, duk mai haƙuri yana tare da Allah kuma zai cima burinsa nan gaba.
To lallai kuwa masu kallo da saurare, a nan ko muka zo gaɓar bankwana da ku a cikin wannan shiri na musamman dangane da yawaitar zawarawa da ake fama da su a arewacin Najeriya. Kamar dai da kuka ji a farko, mun zo ne wannan ƙungiya ta Ajenda kuma muka zanta da wasu daga cikin shugabannin. Sai mu ce ku biyo mu wani lokaci da idan Allah idan mai duka ya kai mu. Bisalam.